Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili namu inda za mu saurari kashi na 7 daga cikin littafin Canjin Rayuwa wanda Halima Abdullahi ke mashi ta wallafa. A yi sauraro lafiya.
Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora.
Gidan su Mina ɗakin gari ta nufa. Mina ta yi mamakin ganin Mimi babu ko sanarwa. Bayan sun shiga ɗaki, Mimi cikin kuka ta ce, "Mina, don Allah ki faɗa min gaskiya tsakani da Allah." Mina ta dafe ƙirji, "Me kuma ya faru, Mimi?" Mimi ta ce, "Ni dai ki faɗa min gaskiya, ina da kyau?" Mina ta ce, "Ko makaho ya shafa Mimi ai ya san kina da kyau sosai ma. Wai duk me ya kawo wannan tambayar?" Mimi ta ce, Wannan malamin ne talakan banzan nan dai." Mimi ta sanar da ita duk yadda suka yi. Mina ta yi tsaki, "Na zata ma wani na kirkin ne ya ce miki haka? Ya faɗa ne kawai don ya baki haushi. Ke to me zai dame ki tunda ba Khalil bane ya ce baki da kyau? In duniya za ta taru ta ce baki da kyau, na tabbata Khalil ba zai ce ba." Mimi ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta ƙarasa gaban madubin Mina tana kallon kanta. Ta ce, "Mina, cewa fa yayi ana dai jin tsoro na ne shi yasa ake cewa wai ina da kyau." Mina ta zo ta dafa ta, "Kar ki ruɗa kanki Mimi, dube ki fa, doguwa farasal, gashi har gadon baya, idanuwanki masu haske. Mimi, hatta haƙoranki abun burgewa ne, so kar ki damu kanki." Mimi ta ɗauko wayarta ta soma kiran layin Khalil. Ta zauna, daidai lokacin ne ya ɗaga, ta ce, "Zan tambaye ka wani abu, ka faɗa min gaskiya." Ya ce, "Ina jinki." Ta ce, "Kana so na?" Ya tausasa murya, "Haba Khadija, wannan tambayar aikin daɗe da sanin amsarta, amma in kina so ne in sake maimaita miki, sai in ce ina son ki. Ina son ki fiye da yadda nake son kaina." Ta ce, "Saboda me kake so na, Khalil?" Ya ce, "Abubuwa da dama Khadija, amma daga ciki akwai halinki da kuma kyawunki." Mimi ta ce, "Halina kuma? Khalil, ko dai gaskiya ne mutane ba sa son faɗa min gaskiya? Ban taɓa jin wanda ya yabi halina ba, daga daɗi na sai Momi Nafisa sai kuma kai yanzu da kake faɗi." Ta kashe wayar, hawaye suna zubo mata. Mina ta ce, "Mimi, kin cika son sa ma kanki damuwa. Wani banzan talaka ya rikita ki, duk kin zo kin ɗaga hankalinki. Ki dawo cikin hankalinki mana." Wayarta ta soma ringing, ta duba ta ga Khalil ne, don haka ta jefar da wayar. Mina ta ce, "Shi kuma me ya shafe shi?" Mimi ta ce, "Tsakani da Allah Mina, kin taɓa jin wanda ya ce halina yana da kyau? Hatta mahaifiyata kullum faɗa take yi min cewa in gyara halina. Ke ma idan na yi wani abu kina ce min irin wannan halin bashi da kyau. Amma yanzu Khalil yana faɗa min cewa wai yana so na ne saboda halina. Maganar malamin nan ta zama gaskiya. Kenan masu ce min ina da kyau suna faɗa min ne kawai, ba sa faɗa min gaskiya." Mina ta ce, "Oh my God, don Allah ki ɗaga wayar Khalil. In kowa zai ce halinki ba kyau, ai Khalil ba zai ce ba. Dan so yana hana ganin laifi. Kada ki dama wa kanki lissafi. Shawara ta, ki kori malamin nan kawai ki huta mana." Mimi ta ce, "Kina nufin Khalil iyakar gaskiya shi ya faɗa min?" Mina ta ce, "Kina dai karatun English novel na soyayya, dama ba kya fahimtar komai?" Mimi ta yi shiru tana nazari, can ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ɗauko wayarta. Daidai lokacin ne Khalil ya sake kira, wanda bata san ko kira na nawa kenan ba. Ta ɗaga wayar, muryarsa tana rawa ya ce, "Khadija, faɗa min gaskiya, ko dai na yi miki wani laifi ne?" Ta ce, "A'a, na ji ka ce kana so na don halina ne, ni kuma kullum kowa ce min yake bana da hali mai kyau. Faɗa min gaskiya." Ya ce, "Ni halayenki sun yi mini, ko da kuwa ba su yi wa kowa a duniya ba. Zan iya yin komai akan sanki. Ki yi min izini in zo Abuja sai mu yi magana cikin tsanaki."
Sunana Nadiya Umar from Kano State. Kuma sana'ata shine karanta littattafai da labarai. Idan kuna buƙata, za ku iya tuntuɓar mu a account mu da yake WhatsApp.
Ki ɗauki salo, ki gyara kanki.
Domin tsafta tana ƙara danƙon soyayya a tsakanin mata da kuma mijinta. Idan kika zama mai haƙuri kuwa, tabbas za ki ɗaure mai gidanki a tafin hannunki. Wannan saƙo ne daga SAS Novels Audio masu ƙaunar farin cikin ku a koda yaushe. Ta ce, "Na faɗa maka dad ɗina ba zai so ya ga ina hira da saurayi bai san lokacin da muka haɗu ba. Ka bari idan na bashi labarinka sai ka zo ku gana." Ya ce, "Ko wani gurin daban ba sai mu je ba mu yi maganar a can? Don Allah ki amince, ina son ganinki." Ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ce, "Shikenan, gobe ka zo, amma zan turo maka adres na gidansu Mina sai mu haɗa can." Ya ce, "Shikenan, sai kin turo. Ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Ta ce, "Babu komai." Mina ta riko mata hannu, "Kar ki damu da sauraren shi, sannan ki kore shi kawai ki huta." Mimi ta ce, "Bani da damar yin haka, dan ɗazun na ƙara ɗaure kaina na faɗa wa Hajiya cewa ina jin daɗin karatunsa ina fahimta. In na ce a kore shi bisa ga wani dalilin?" Mina ta ce, "Kai, ke dai kin haɗu da alaƙaƙai." Ta ce, "Bari in je gida. Duk da haka zan nemi shawarar Momi Nafisa a kan shi." Lokacin da ta iso gidan, Momi Nafisa tana ɗakin Na'ima suna tattaunawa akan matsalarsu, wato Mimi. Momi Nafisa ta ce, "Na'ima, ai na ji daɗin zuwan malamin nan, saboda na jima ina son in ga yarinyar nan ranta a ɓace, sai dai ni bani da damar yin hakan." Na'ima ta ce, "Don Allah Momi, kar ki bari ta kore shi, ai ni yana burge ni tunda yake yi mata abin da take yi wa mutane." Kiran da Mimi take yi wa Momi Nafisa ya sa ta yin saurin fitowa daga ɗakin Na'ima ta ce, "Yaya ne, kin dawo Mimi?" Ta ce, "Eh, ni kan Momi Nafisa ba zai fi kyau in kori malamin nan ba?" Momi Nafisa ta ce, "A'a, ba na son Hajiya Sauda ta zarge ni, don haka ki yi haƙuri ‘yata. Bari in sa Polina ta kira min shi in ja mishi kunne don kada ya ci gaba da faɗa miki magana." Ta ce, "Shi kenan, amma ina son idan za a yi masa faɗan, a yi mashi a gabana domin ya san ni ba sa'ar shi bace." Haka kuwa Polina 'yar aiki ta kira Ismail. A gaban Mimi aka yi masa gargaɗin cewa kar ya sake ce mata bata da kyau. Ya ce, "Insha Allahu." Ko ba komai dai Ismail ya ji daɗin ɓata mata rai da ya yi. A Katsina kuwa, kwana 2 da tafiyar Ismail, Zainabu ta ci gaba da yin tallarta. Kuma a ranar ne ta haɗu da wani alhaji. Babban mutum ne a shekaru, haka kuma a aljihu. Direban shi ya tura ya tsaida ita, ya tambaye ta sunanta da kuma gidansu. Bata ɓoye masa ba, domin mahaifiyar tata ta shirya mata cewa ta saurari duk wanda ya zo tunda Ismail baya gari, don ko a nan ma za su samu kuɗin da za su siya mata kayan kicin. Zainabu tana son Ismail sosai, don haka ta yarda domin tana son jin ana yin zancen aurensu da Ismail. Alhaji ya zo da daddare kuma ya aika a kira Zainabu. Uwar da kanta ta dinga gyarawa Zainabu kwalliya har zaure ta rakota tamkar ta bi ta wajen a yi hirar da ita. Tunda 'yar ta bata labari ta ji a jikinta cewa irin waɗanda take so ne ya zo. Alhaji ya ji daɗin fitowar Zainabu don yarinyar ta yi masa. Ya ce mata aurenta zai yi, shi sunansa Alhaji Lawal. Ta ce ta yarda. Da zai tafi nan ya cika su da kuɗi masu dama wanda sai da suka sa mahaifiyar ta rawa. Ta kuma yarda cewa 'yarta ta samu miji. Washe gari da safe Ismail ya kira wayar Mahmud ya roƙe shi don Allah ya kai ma Zainabu wayarsa don yana so su gaisa sannan ya ji muryarta. Mahmud ya ce shi fa baya son zuwa a raina masa wayau. Ismail ya yi ta roƙonsa, da ƙyar ya yarda cewa zai je da yamma. Suna gama waya ya miƙe ya ɗebi takardunsa domin shiga cikin gida koyar da 'yar mulki. Sunan da ya fi kiranta kenan idan suna yin maganar ta da Hamisu direba. Ta fi minti 30 sannan ta fito. Tun da ya ga hakan ya san yau akwai matsalar da ta fita kullum. Alƙur'ani dama yake karantawa tun kafin ta zo ta kalli inda yake sannan ta ja tsaki ta zauna. Ya kai aya sannan ya dube ta. "Barka da shigowa, fatan kin tashi lafiya."
08099775875. Sai kun zo. Ku danna like, kana ku taya mu tura wannan bidiyo zuwa wasu dandali kamar su Facebook, WhatsApp, Twitter and then Instagram domin bayyana jin daɗin ku game da shirye-shiryen SAS Novels Audio. Mun gode.